Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Saurayi kashi na 11. To masu ɗiban roman daɗin wannan labari. Kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Ai dama na ga sai da na ce maka ka ɗiba, ka ce mini babu abin da za ka yi da su. To yanzu dai ka shiga cikin durowa za ka gani ka ɗiba, duk na ɗakunan akwai a ciki. Shikenan Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yau ku Fahad ya saita ya gama yi wa Shukura tanadi, don jira yake kawai dare ya yi ya gama da babin lissafinta. Ai kuwa dai kamar kullum ta gama komai, duk wasu abubuwa na ɗawainiya na aure ta gama yi masa. Yana falo yau bai tashi ya je ya kwanta ba, yana ta jiran ya ga shigarta ɗaki da baccinta. Haka wata shiga ɗaki ta yi masa sai da safe, saboda yanzu ta ga cewar kamar ma baya damuwa da rufe ƙofar da take yi. Ita ma kuma ta fara sakankancewa, don da kullum a cikin fargaba take, ba ta iya bacci cikakke, tunanin zai iya shigo mata a kowane lokaci. Ganin cewar ya share ta, ba ma ya bi ta kai, ya daina zuwa ya buga mata ɗaki, ya sa hankalinta ya kwanta. Take baccinta sosai, ta bararraje inda ranta yake so. Wani lokacin ma haka take zama daga ita sai pant da brazier ta kwanciyarta, saboda ta san babu mai zuwa ya takura mata, saboda ita a rayuwarta ba ta son zafi. Yau ma kuwa kamar koyaushe ta yi shirin kwanciyar da ta feshe jikinta da sanyayyen turare mai ƙamshi wanda ya zamo mata ɗabi'a, kullum dare ba ta iya kwanciya idan ba ta fesa wannan turare ba. Dama ƙanwar gwaggwanta ce ta bata, ta ce duk lokacin da za ta kwanta ta ringa fesawa, saboda yana da daɗin ƙamshi sannan yana da jan hankalin miji. Da farko sa ta ce ita me za ta yi da shi, saboda ita ba za ta fesa don ta janyo wani hankalin wani ɗa namiji ba, kawai za ta fesa ne don ra'ayin kanta, saboda ƙamshin ya yi mata kuma yana burge ta. Don haka ya zama mata kullum bayan ta gama shashafa duk ragowar turarukan da humrorinta, sai ta ɗauki turaren ta fesa a jikinta, ta kwanciyarta tana jin wani sanyin daɗi ina ratsa ta. Ƙarfe 2 daidai yana falo yana ta kallon agogo. Cikin ransa ya gama cewa yanzu na tabbatar duk nacinta da iya zamanta ba ta yi bacci ba, yanzu na san ta yi bacci. Haka ya lallaɓa a hankali ya dinga gwada key ɗin ƙofar, duk wanda ya saka ya ga bai yi ba, duk wanda ya saka ya ga bai yi ba. Tun yana yi da sauri har ya koma yana yi a hankali, har abin ma ya zo ya fara fita daga ransa, saboda key ne sun fi guda 50 a jiki. Haka ya dinga gwadawa har sai da ya fara fidda ran cewar ya haƙura. Allah dama ya riga ya ƙaddara babu wani abu da zai shiga tsakaninsu, wataƙila sai ya mutu sannan za ta zo ta yi da ta sani. A na ƙarshen Allah ya taimake shi, murɗawa ɗaya ta buɗe. Wani sanyi ya ji ya ratsa zuciyarsa, ya ji wani sanyayyen gumi yana zubo masa. Janyo ƙofar ya yi a hankali ya koma ɗakinsa, sai da ya yi wanka, ya shafe jikinsa da turarukansa masu ƙamshi, ya gyara fatar, ya gyara sumar kansa, sannan ya ɗauko jalabiya ya ɗora a kan jikinsa da babu komai a ciki. Haka ya tafi a hankali kai ka ce ɓarawon da yake tsoron kar a kama shi. Haka ya salala, ya saɗaɗa, ya sakuta, ya je ya buɗe ɗakin Shukura a hankali, ya maida ƙofar ya rufe, ya sa key, ya cire key ɗin jiki ya riƙe a hannayensa. A hankali ya bi ya je cikin durowar ta ya lallaɓa ya saka key ɗin. Cikin bacci ta ji wani baƙon al'amari yana ratsa zuciyarta da gangar jikinta. Wani abu take ji mai daɗi yana bin jikinta. Shafa ta yake yi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Yau jinsa yake kamar wanda aka tsunduma a cikin aljanna. Gashi gashi kuransa wacce yake mutuwar so da sha'awa. Haka yake shafa jikinta cikin nutsuwa, tana jin wani daɗi yana ratsa ta. Ɗan bashanananta har wani zul zullo yake yi saboda daɗin da take ji, don ita duk a tunaninta mafarkin da ta saba yi ne. Don a kullum ta Allah Haka take irin waɗannan mafarkan tun daga ranar da Fahad ya yi mata wannan abu, to ta kasa samun nutsuwa a cikin baccinta. In ban da mafarke-mafarke irin waɗannan, babu abin da take yi. Wani lokacin ma sai ta yi wanka idan ta tashi, don mafarki take yi Fahad yana caccakarta, yana lagutsarta har sai farin ruwanta ya fito. Sannan idan ta tashi ta ga jikinta ya yi mata kaca-kaca. To abinka da mai ilimi, ta san wannan abin yana iya faruwa ga balagaggiyar mace. Don haka sai ta yi wanka, ta yi alwalarta, ta yi sallah. To yanzun ma ta ɗauka duk abin a haka yake. Haka yake shafa ta. Jin cewar abu ya kai maƙurar ƙurewa yana da bambanci da wancan wanda take yawan yi. Saboda ji take yi kan nonuwanta suna yi mata wani zafi saboda kama sun da ya yana tsotsa kamar jaririn da ya yi sati bai sha nonon uwarsa ba. Haka ya kama na shanunta yana tsotsa, yana zuƙa, yana lailayawa, gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacinsa. Silindiyana ɗinsa kuwa ta miƙe ta yi ƙanƙam, jira kawai take ta shiga cikin kogin zumanta. Ba zato ba tsammani ya ji an tankaɗe shi gefe. Da sauri ya kuma rarumo ta, sai ka ce yaron da aka fizge wa nono daga bakinsa. Haka ya kuma rarumo ta da sauri yana mata wasu kalamai ƙasa-ƙasa a cikin kunnenta. Wannan kalamai da yake mata, ji take yi gaba ɗaya jikinta yana daɗa mutuwa, tsigar kanta tana daɗa tashi, wani yarzum take ji a jikinta. Tun tana turje-turje, tana botsarewa, tana ƙin abin da yake so, har dai zuciyarta da gangar jikinta suka karɓi saƙonnin da Fahad yake tura mata. Haka yake shafa ta cikin ƙwarewa da basira da iya sarrafa ‘ya mace. Don irin wannan abin da yake mata, babu wata mace da za ta zo hannunsa ta ƙwace ta daɗi, babu ita. Hannunsa ya kai kan ɗan belinta, ta ja wata sanyayyiyar ajiyar zuciya wanda daɗin da take ji baya misaltuwa. Ji take yi kamar ana zare mata ranta daga gangar jikinta saboda daɗin da take ji. Wani nishi take saukarwa mai zafi wanda yake daɗa ƙara masa jin daɗin yin abin. Haka ya zura hannunsa cikin romon daɗinta, ya zura shi can ciki yana cakalawa, yana cakuɗawa, yana caccaka shi can ciki, tana jin wani daɗi. Kuka ta fara masa, jikinta yana rawa, yana karkari, tana roƙon shi don Allah ya daina, za ta mutu, za ta mutu, kar ya kashe ta. Gaba ɗaya shi ma ya fita daga cikin hayyacinsa don kawai jira yake ya ji shi a cikin kogin daɗinta. Bakinsa ya saka cikin nata, jin cewar muryarta so take yi ta fallasa musu sirrinsu na yau wanda ya daɗe yana muradinsa. Don haka ya sa bakinsa cikin nata ya kamo harshenta yana tsotsa. Nan ma wani daɗi take ji, ga hannunsa ɗaya yana kan na shanunta, ɗaya kuma yana cikin ruwan zuman daɗinta. Haka ya ringa caccakawa, wannan kuma yana matsa kan na shanunta. Ba ƙaramin daɗi take ji ba, gaba ɗaya ta gama fita daga hayyacinta, ta gama hargitsewa. Jira kawai take yi ta ji Silindiyana tana caccakarta, tana sakutarta, tana zurkuɗa mata can ciki inda take so ta kai. Haka ta ringa kamo shi tana rungume shi ƙanƙam, tana riƙe shi. Hannunta ya ɗauka ya ɗora a kan bananarsa wacce take a tsaye ƙanƙam. Da farko sai da ta ji tsoro, amma ya nuna mata ba komai ba ne. Hakan ya sa ta kuma kai hannunta kan bananarsa tana matsa ta a hankali, tana kama kan ‘yar tsaguwar tana dannawa. Gaba ɗaya Fahad ya gigice, in ban da shiɗewa babu abin da yake yi. Ita kanta sai da ta so ta ji tsoro, tunani take kar ya je fa ko mutuwa zai yi. Yana wannan mimmiƙewar, yana gaggantsarewa haka, kar dai ko mutuwa yake ko jijjigar zarar rai ce. Haka ta firgita ta ɗauki hannunta da sauri ta koma gefe ta takure. Da sauri ya kuma rarumo ta, ya kuma kai hannunta kan bananarsa ya ce, "Ci gaba da daɗi, kar ki fasa Shukura, don Allah ki ci gaba, kina ji na? Ki ci gaba da danna mini wannan abu, don Allah ki ci gaba." Haka ta ci gaba da danna masa tana lailayawa, don ita kanta gaba ɗaya ta fita daga cikin hayyacinta, don idan da a cikin hayyacinta take babu yanda za a yi ta yarda ta kai hannunta kan bananarsa. Haka ta ringa kamo 'ya'yan ƙasan tana daɗa lailaya su. Kai, wannan dai Malam Zakari da 'ya'yansa da ciyayin da ke kusa da su, haba sun sha noma Da gyaran guri don gun tas yake fes yake, jinta take yi kamar tana sa hannunta ne akan wani abu mai santsi. Ga silindiyana ɗinsa da take kauri ta cika mata hannu ƙanƙam, haka take danna ta tana daɗa danna kan, banda wani ruwa babu abin da yake ɓulɓula daga jiki. Da sauri ya kai bakinta ya danna masa, ya danna bananarsa a cikin bakinta. Ji kake wani lintsim ta shiga, ya wani shiɗe ya gigice ya riƙe ta gangam yana fitar da wani zazzafan huci. Haka ya ringa dannawa yana dannawa tun tana yunƙurin amai har abin ya zamo mata jiki. Sai da ya zubar mata da ruwan daɗinsa tukunna a bakinta ta haɗiye, sannan ya daɗa buɗa ta ya danna ta cikin kan ruwan zumanta. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, abin ba a cewa komai. Kawai sai ji kake wani lintsim abu ya danna ya shiga ciki. Gaba ɗayansu ɗauke wuta suka yi, kai ka ce janareton da i shekara yana ƙara yau an kashe shi ɗif, ya za ka ji? Haka suka ɗauke wuta. Daga bisani ya ci gaba da yi, kuka yake yi yana roƙonta don Allah kar ta rabu da shi, kar ta guje shi, ta ci gaba da yi masa abin da take masa yanzu, kar ta guje shi, duk abin da take so zai mata. Ya mallaka mata gidansa, ya mallaka mata komai, duk wani abu na duniya sai da ya ɗauko ya mallaka mata shi, wanda shi kansa bai san ma a cikin hayyacinsa yake ba. Don wani daɗi yake ji wanda yake kai masa har cikin can cikin ƙurewar ƙwaƙwalwarsa, har tsakiyar kan maɗigarsa, haka yake jin wannan daɗi. Gaba ɗaya sun hargitsa ɗakin, in banda koke-koke babu abin da suke yi, ita kuka shi kuka, ita tana kukan azaba shi yana kukan daɗi. Gaba ɗaya sun hargitse, in banda caccaka da lintsima da lagutsa da matsa babu abin da Shukura take sha a wannan dare. Ta yi da ta sani ya kai cikin dubu, ta yi da ta sani ya kai sau dubu. Ta yi mai Allah ya isa ya kai sau nawa, kira kwa har da su Hajiya Fatsima da Mashkur babu wanda bai ciki bai sha kira ba a wannan lokacin. Amma Fahad hankalinsa ya ɗauke, bai ma san ana yi ba. Gaba ɗaya so yake ya kai maƙurar ƙurewar daɗin da yake ji. Tun tana kuka da hawaye har sai da ta koma babu abin da take yi sai jan zuciya, saboda duk dauriyarta yau Fahad ya ƙure ta. Duk wani irin dauriya da jajircewa da ta nuna yau Fahad sai da ya ƙure ta. Haka ya ringa danna ta yana cakarta yana luguwiyarta yana matsarta. Gaba ɗaya ta ya yi wa zanin gadon fata-fata ba a cewa komai. Abin dai nake gaya muku ba a magana, don ni kaina da nake tsaye a gurin ji ne gaba ɗaya ina tsiyaya ina fidda wani abubuwa. Ji ne kama gaba ɗaya ni ma hankalina ya fara fita daga gangar jikina. Ba shiri na salala na salallaɓo na ja ƙofa na rufe musu. Na zo falo ina jiyyar zuciyata ni ma da gangar jikina. Fahad ba shi ya sararawa Shukura ba har sai da aka kira sallar assalatu. A hakan ma ba wai ya gama zubar da dukkan abin da yake ji ba ne, don ji yake yi gaba ɗaya idan zai shekara a kan Shukura ba zai taɓa gajiyawa ba, saboda daɗinta da garɗinta da wani abu da yake ji, ji yake yi zuman daɗinta yana daɗa jansa, yana zuƙo shi kamar wani maganaɗisu. Haka yake jansa. Da ƙyar ya iya sauka ya murgina gefe yana shafa gashin kanta yana shafa fuskarta. Kuka ne shaɓe-shaɓe a fuskarsa yana Shukura, Ubangiji Allah ya miki albarka, Allah ya sada ki da aljanna. In Allah ya yarda ke 'yar aljanna ce Shukura. Shukura dan Allah dan Annabi kar ki bar ni. Duk rintsi duk wahala kar ki juya min baya. Ina son ki Shukura, dan Allah ni ma ki so ni. Ba wai ina son ki ne don buƙatar kaina ba. Soyayya ta tsakani da Allah nake miki. Ni ko ba za ki bani komai ba, dan Allah Shukura ki zauna da ni tsakani da Allah, ki zauna ki so ni ke ma. Ko da a ce ƙwayar zarran yanda nake son ki ne ki so ni Shukura. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Wallahi ba yin kaina ba ne wannan abin da ya faru. Na kasa jurewa ne, na kasa tsaida kaina saboda idan na zauna a haka zan iya cutuwa Shukura. Jiya sai da ne kamar na mutu. Ina jin ma za ki gan ni a falo. Don Allah Shukura ki yi haƙuri. Kar ki kuma rufe min ƙofa saboda tun kafin ma in ɗanɗani romon daɗinki Nake jin zuciyata tana kwaɗaita min tun da kin hana ni kusantar ki, in je kawai in samu na waje. Ina ga yanzu na ɗanɗani daɗinki, na ji yanda daɗinki yake, ba zan iya haƙura da ke ba Shukura. Yanzun ma ji nake yi zuciyata tana da azazzalata da in koma inda nake, in koma inda kike. Cikin kuka ta ce, "Ni dai ba zan taɓa yafe maka ba wallahi, ka cuce ni. Amma babu yanda za tun da kai mijina ne ba yanda zan yi. Amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kar ka kuma yi mini." Dariya ta so bashi ma, amma haka ya gintse saboda kar ya daɗa ɓata mata rai ya ce, "Ba komai, insha Allahu ba zan kuma yi miki ba. Ai kin ga dama wannan ɗin shine auren, kuma daga yau ɗin nan ba kuma yi miki zan yi ba. Shi kenan an gama." Shi kenan an gama, ba za a kuma yi ba. Ka yi alƙawari? A'a, zan miki ƙarya ne? Kin ga dai yanzu yanda za a yi, taso mu je in miki wanka, in gyara ki, in sille miki jikinki, in gashe miki jikinki, saboda kin san an ce ran tuwon gobe ake wanke tukunya. To me kake nufi da hakan? A'a, ba za ki gane ba. Haka ya cicciɓe ta ya kai ta toilet ya gasa mata jikinta ya yi mata komai. A wannan fakar idon da Hajiya Fatsima ta sa a ringa yi mata na security, ganin cewar yau Fahad zai kwana a ɗakin Shukura, ya saka mai aikinta wato Bintalo ta lallaɓa ta salala ta je ta kai wani ɗan abu kurmi cikin ta kai abin da Hajiya Fatsima ta bata ta saka a daidai kan inda rariya take fitar da ruwa. Ta ringa fako ta ga lokacin da Fahad zai dawo ɗakinsa. Ai kuwa dai yau haƙansu ya cimma ruwa saboda an samu fitsarin Fahad. Sannan kuma dama already tuntuni an samu ɗan kwalin Shukura. Don haka ana kai wa Fatsima ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sanaya gurin boka. Ya ku ba ta tabbacin cewar daga gobe za su fara ganin aikinsa. Haka suka dawo cikin farin ciki da sauraron abin da zai biyo baya. Yau ɗin nan haka ya ringa ririta ta yana lallaɓa ta. Ita ma duk wasu makamai na yaƙi ta bar su, ta kama mijinta su yi zaman aure saboda ta gano cewar shi ma ba wai mutumin banza ba ne. Allah ne ya jeho ta hakan ta kasance a kanta. Don haka daga iya kalaman da ya ringa gaya mata a jiya da daddare da kuma surutan da ya ringa yi a kanta, ta tabbatar wa da kanta cewar yana son ta, kuma ita ma ta haƙura za ta so shi. Ta fi watsar da soyayyar Mashkur saboda ta san cewar a yanzu ma idan ta ji soyayyarsa a zuciyarta to haramun take yi. Haka suke tafiyar da rayuwarsu gaba ɗaya wunin yau a tare suka yi shi, suna manne da juna. Don ita kanta Shukuran ba baya ba wajen saurin jin sha'awa, amma kuma fa da an fara za ta ji ta gaji. Shi kuwa Fahad idan ya fara baya gajiya sai ya kai linta sannan yake dakatawa. Don haka a iya safiya Fahad ya yi wa Shukura ci ya kai sau 5. Tun tana iya motsa jikinta har ta gagara, har ta fara jin tsoron ya zo kusa da ita. Ganin cewar ta fara tsorata da shi ya sa ya ɗaga mata ƙafa, don gaba ɗaya ji yake yi ma inda ka san maitar tasa ma daɗa ƙara masa ita aka yi. Don tun daga ranar da ya kusanci Shukura, tun daga lokacin ya ji ba zai iya awanni ba tare da ya ɗanɗani romon daɗinta ba. Don haka ya takura mata ya matsa mata lamba. Ganin cewar ta fara tsorata da shi ya sa ya dakata. Amma fa a cikin zuciyarsa jira yake kawai dare ya. Haka kuwa aka kuma dare ina yi tana magiya ya ƙyale ta, amma haka ya ba ta su madara da su fruit haka duk ta ɗan cicci ta ji ƙwari a jikinta. Sannan ya ba ta wani magani wanda zai daɗa ƙara mata ƙarfin jiki da ba za ta Sannan kuma ba za ta taɓa jin ta gaji ba. To masu sauraro, yau fa Fahad ya shawo kan mutuniyarsa. Ko ya Shukura za ta yi? Za ta iya jure buƙatar Fahad ko ba za ta jure ba? Ga kuma su Hajiya Fatsima buƙata ta biya. Boka ya yi musu tabbacin cewar buƙata za ta biya. Ana nan ana tsammanin warabbuka. To, ku biyo ni domin ci gaban labarin. Ku ji inda za a kace. Bismillahirrahmanirrahim. Harijin saurayi